Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da suke bibiyar mu a wannan kafa ta Hausa Islam Social Media, muna fata alkhairi. Insha Allah ta'ala wannan shine darasi na uku ko zama na uku a cikin wannan karatun wannan littafi da ake ce masa wato masailul jahiliya, mas'aloli na jahiliya, wato mas'aloli guda 128 na wannan shehu malami Sheikhul Islam Imam Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman At-Tamimi An-Najdi. A darasi na biyu mun tsaya ne bakin mas'ala ta 15, yanzu kuma insha Allah ta'ala za mu tashi a mas'ala ta 16. Mala ya ce المسألة السادسة عشرة، مسألة تقوم شاشد شيء اعتيادهم أما أتاهم من الله، wato canzawarsu da suke yi game da abin da Allah ya zo musu da shi bi kutubi sihir, da littattafan sihiri. Kama zakar Allah zalika bi fi qawlihi, kamar da Allah madaukakin sarki ya ambaci hakan da wannan a cikin fadarsa na cewa nawaza fariqun min allazina utul kitab, wani ɓangare daga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi, kitaballahi, littafin Allah, wara a zuhurihim, tun a can bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kamar ma su ba sani ba. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, kuma suna bin abin da shaidanu suke karanta musu akan mulkin Annabi Sulaiman. Al-mas'alatu sabi'ata ashara, mas'ala ta 17 shine nisbatu batilihim ila al-anbiya, suna jingina batancin su ne zuwa ga annabawa. A ƙaulihi, kamar faɗarsa, wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba. A ƙauli kuma da faɗarsa, ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya, Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ko ba nasare ba. Almasalatu saminatu ashara, mas'ala ta 18 shine tanaquduhum fil intisab, suna tubka da ruwansu da suke wajen jinginawa, yantasibuna ila Ibrahima, kuma suna jingina shi ne zuwa ga Annabi Ibrahim. Ma izharihim tarkat tibaihi, tare da bayyana wasu karar cewa ba sa tare da shi. Waɗannan misali guda uku, na 16, na 17 da na 18, suna muna bayani ne akan cewa na daga cikin abin da mushrikan Larabawa suke aikatawa shine canzawa su game da duk abin da Allah madaukakin sarki ya zo musu na hukunce hukunce na shari'a. Sai su canza shi da littattafan sihirce sihircen su. Kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa wani ɓangare ga waɗanda Allah ba su littafi, littafin Allah, tun a can bayan bayan su, mana kafin su ɗin ma, ka annahum la ya'lamun, kamar ma su ba sani ba. Mai yasin ga kau da kai, suna juya baya, suna iradi, suna takabbur, sai har ya zama tuwa taba umma ta tulu shayatin ala mulki Sulaiman, kuma suna bin abin da shaytan suke ganta musu na kan mulki Annabi Sulaiman. Shi Allah madaukakin sarki yake musu raddi lokacin da suke jingina cewa a Annabi Sulaiman ma ai sihiri yake, inda Allah ya masa iska wani zamanto tana ɗaukan shi tafi da shi inda yake so. Allah ya ba shi hikima na sauraron maganganun tsuntsaye da ƙananan ƙwari. Shi na Allah Maɗaukaki sarki yake cewa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Kuma Annabi Ibrahim bai kasance bai Yahudi ko Nasare ba. Hallau suke tufka da warwara. Sai sun tufka kuma sai su warware. Wajen jingina cewa Allah Annabi Ibrahim cewa shi ma ai yana yin sihiri. Tare da bayyana wasu cewa a kawai ba sa tare da shi. Ya je na shi addinin su wasu yi nasu addinin. Ai wannan daga cikin abin da mushrikan Larabawa suka yi ta aikata ba. Su ma suka tsaya a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kau da kai. Suna juya baya, suna yin girman kai, suna yin izgili, suna duk abubuwa da wanda suke ba su dace ba. Sai ma da ya ce almasalatu tasi'ata ashara, masala ta 19 shine qaduhum fi ba'd salihin, zargin su da suke yi a cikin wani shashi na salihan bayi. Bi fi'li ba'd al-muntasibina ilayhim, da aikin da wani shashi suke jingina shi zuwa gare su, ka qadl yahudu fi Isa, kamar zargin da Yahudawa suka yi wa Annabi Isa, wan nasara Da kuma Nasarawa, wa kuma qadahul yahud wan nasara fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma yahud zargin da Yahuda suka yi wa Nasaru wajen yi annabi Muhammad tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi. Yahudawa sun yi zargi ga annabi Isa a lokacin da wata rana, ranar tashin alkiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da annabi Isa. Iz qala Allah ya Isa bin Maryam, Allah ya ce ya kai Annabi Musa, annabi Isa. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne kace wa mutanenka ku riƙe ni da iyayena a matsayi da mahaifiyata a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah? A lokacin nan mai annabi Isa zai ce Allah madaukakin sarki zai ce a qala subhanaka ma yakunu li ana ula ma laysa li bihaq. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ta yaya zan faɗa abin da bani da haƙiƙanin haƙƙi a kansa? Yace in kuntu qultuhu faqad alimta, idan ma na faɗe shi to kai ka riga da ka sani ya Allah. Ta'lam ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, kai ka sa abin da ke cikin raina, ni ban sa abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masana abubuwan ɓoye. Da kuma zargi, wannan zargi da Yahuda suke wa Annabi Isa, suna ce mishi Allah ne, suna ce mishi kana Allah. Kai su cewa ma suke inna Allah thalith salasa, lalle Allah madaukakin sarki uku ne. Allah Allah ne, Isa Allah ne, Maryam Allah ce, subhanallah. Suna jingina Allah madaukakin sarki da, suna jingina Allah madaukakin sarki kishiya, alhalin ba haka lamari yake ba. Wa qad yahud wan nasara fi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma zargin da Yahuda da Nasaru suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa a shi sihiri yake, shi mawaƙi ne, shi kaza kaza, kai komi ba abin da ba su faɗa ba. Allah ya kiyaye. Almasalatu al-ishru, masalatu shi ne shi i'tiqaduhum fi makhariq as-sahara. Abin da ya zamanto shine ƙudurcewarsu da suke cikin abubuwan mamaki na siyarce-siyarce na bokaye. Wa amsalin da kwatankwacin su, annaha lalle hakan min karamatil salihin, ai suna talle da karama salihan bayi. Wa nisbati ila al-anbiya, sai su jingina shi zuwa ga annabawa. Kama da sabu li Sulaiman alaihi salam, kamar da suka jingina shi zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Na daga cikin abin da mushrikan Larabawa suke aikatawa shine ƙudurcewa cikin abubuwan mamaki na sirce-sirce. Musamman na ƙarni yanzu da ake ciki ana akwai masu yawan shehindai. Sai ka samu shehi ya baza rigar shi da babbar rigar shi da balaluwarsa. Sai ya zo a kawo mai tarmus na ruwa da galas ko da galas. Sai ya saka hannu a galas ken daga ya zo da nan muridai sun zo. Da kun gaisa da shi sai ka ji hannun sanyi, suka ci kaci hannun nashi sanyi, ai karama ce. Subhanallah, shi kuma yaudara ce. Ko kuma ga abubuwa mamaki na sirce-sirce, sai ga mutum ya tsaya kamar a saman ruwa, alhalin kuma duka sihiri ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Sai sun ga ce a lalle haka yana da karama salihan bai kenan, da ka gaisa shi da kai hannun sanyi, sai ka ce kai masha Allah hannun tsayi kenan karama ce. Ai na gaisa da Shehu na ya hannun na sanyi, ai na gaisa da shi yayi kaza, abubuwa kala daban-daban, Allah ya kiyaye. Sai su jingina hakan zuwa ga annabawa, har ta kai shi din wannan yana jingina kanshi, ana kuma ana jingina shi cewa annabi ne ma, tunda yana da wata mu'jiza da daban. Ya gaisa da shanin sai yana ganin abubuwa na kala daban-daban na sirce sirce, Allah ya kiyaye. Yake cewa almasalatu sadisa, almasalatu alhadiyatu wal 20, mas'ala ta 21 shine ta'abbuduhum bil wuka'i wat tasriya. Suna yin bauta ne tare da yin fito da kuma taɓi, suna yin fito da taɓi irin na Yahudawa. Kuma yanzu ana samu a ɗauko bajudala a zuwa ta kaɗawa, ana ci ai bauta shi ake. Yanzu ba ga maulidi yana zuwa ba, ba san Muharram ba muke ciki, safar Rabiul Awwal, la hawla wala quwwata illa billah, sai dai Allah ya kiyaye. Zaga abubuwa kala daban-daban wanda suke ma'azar Allah biya min sultan. Almasalatu saniyatu wal ishu, masalata 23 shine annahum ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban. Lalle mushrikan Laraba sun riƙe addinin su a matsayin wargi da kuma wasa. Almasalatu salisatu wal ishu, masalata 23 shine annal hayata ad-dunya garratuhum. Lalle su ƙi mushrikan Larabawa, lalle rayuwar duniya ce ta ruɗe su.
Fazannu anna ata Allahu minha, kuma suna da tan lalle abin da Allah madaukakin sarki ba su na wani abin duniya ya dillu ala ridahu, ya nuni ne akan cewa Allah ya yarda da su, ya yarda da su. Kuma qaulihi, kuma kamar fadarsa, au ka qaulihim, kamar fadarsu da suke cewa nahnu aktharu amwalan wa aulada, suke cewa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'addabin. Suke cewa lalle mu ne waɗanda suke muka fi yawan dukiya da kuma ‘'ya'ya, mu ba mu kasance daga cikin wanda za a zartar ba. Wannan mas'ala ta nuna cikin lalle abin da mushrikan Laraba suke shine rayuwar duniya ta ruɗe su. Suna ganin yawancin su, suna ganin Allah madaukakin sarki ya ba su dukiya, suna ganin Allah madaukakin sarki ya ba su ‘'ya'ya, ai su ina su ba su kasance daga cikin wanda za a ba a isa azabtar da su ba. Amma yake kuma kalla la ya kadu ba zai taɓa yiwa ba. Kuma suna zaton lalle abin da Allah ɗauki sarki ba su na abin duniya na ruɗani na dukiya da ‘'ya'ya, ai nuni ne akan cewa Allah ya yarda da su. Lalun ba haka lamari yake ba. Da haka da yawa za ka samu ‘'yan bida na suna ruɗuwa da yawancin su. Sai ga duk ƙarancin kunne kuma kuwa da gaskiya sai ga ana mai da baya, ana kau da kai da abin da kuke faɗa, ana ganin ka duka yaushe aka haife ku. Allah ne ya kiyaye. Almasalatu rabi'atu wal ishin, masala ta 24 shine tarkar dukhul fil haqqi, suna barin shiga cikin gaskiya. Idza sabaqahum ilayhi du'afa, idan masu rauni suka rigaye su shiga cikin wannan gaskiyar, takabburan wa anafatan, sai su girman kai sun da daga hanci sama, suna ganin su su ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madauki suke saukar da fadarsa, wala tadul ladina yad'una rabbahum, kada ka koro ɗan suke roƙo ubangidansu. Wani masala sai shine udana nuna mana akan cewa suna barin shiga gaskiya su mushrikan Larabawa, musamman ma idan masu rauni suka rigaye su, ba sa shiga addinin musulunci, suna ganin cewa ai waɗanda suka shiga wannan addinin in ai bayan su ne, almajiran su ne, masu rauni daga cikin su, ta yaya zai zama to wani abu ya kasance daidai? Sai sun girman kai, suna ina ai ma wannan magana, su yi ta daga hanci sama, suna ganin ai su su ne. Allah ya ce to wala tadul ladina da'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka koro waɗanda suke roƙon Ubangijinka a safiya da sumo da kuma waɗannan masu rauni da suka zo suka taimaka wajen ɗaukaka addinin Allah, kada ka kore su. Gobe da ka yaɗa wanda suke bin sunna, wanda suke bin addini tsantsa, da yawa za ka samu talakawa ne, masu kuɗi da kuɗi daga ciki suna ga Allah ba su dukiya, Allah ba su ƴaƴa, Allah ba su duk wani abin da ɗan annabi Adam yake buƙata a duniya, sai gani na roƙa da su sai abin su. Allah ya kiyaye. Malaci al-masalatul khamisatu wal 20, masala ta 25 shine al-istidlalu ala budlanihi, suna kafa dalili na akan bacewar sa shi addinin kenan, bi sabaqi du'afa, saboda ba su rinsin jayi su. Gauli kama faɗa sa, law kana khairan ma sabaquna ilai. Wani masala tana nuna kan cewa na daga ci abin da su suke kafa hujja, suke kafa dalili akan shi shine akan bacewar addinin wannan shine idan masu rauni suka riga su shiga cikin addini. Hasan ga faɗa cewa aulau kana khairan ai ma sabaquna ilai, da wannan addinin gaskiya ne, su wa'annan masu rauni ba za su rige mu zuwa shige shi ba, ai da tunan mu za mu rige su. Haka suke dinga faɗa. Akwai ai jahilci da damsul basira. Almasalatu sadisatu wal ishu, masala ta 26 shine tahrifu kitabillahi min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Na daga ci abin da mushrikan Laraba su ga shi da tahrifu kitabillah, suna canza littafin Allah min ba'di ma aqalu, bayan sun riga sun hankalce shi, wa hum ya'lamun, kuma su alhalin suna masu sani. Har yanzu an zamanin yanzu malamai gurɓatattun malamai ana samu suna wannan. Zaka samu aya ga yadda take, sai ga an tankwasa ta, an juya ta saboda neman wani abin duniya. Ga yadda fasara aya take, ga yadda nassi yake tsantsa, sai ga saboda sun zuciya da sa abin duniya, sai ga an canza aya, an karkata ta, an mata yin fassara ta daban. Kamar wani ana dan ƙala ƙaton wannan, wato wanda yake ɗaukar ayar Allah ya mata kace-kace yadda yake so. Kai waye kai zaka ce kai da zaka yi fassara fiye da fassarar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya akan Alƙur'ani mai girma? Waye kai ka ce kai Ba za ka saurari fassara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fassara kai ita ce daidai. Wanda aka sauko da Alkur'ani mai girma ya fassara, kai kana ga fassara ba ta bai taka. Ka ce ba za ka yi aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ne kai? Sai ga mutum ya ɗauki aya yana tura tana tankwasa ta yadda yake so. Yaushe ya ce mishi abin na hankalin mutum ne? Wallahi Qur'ani ya wuce hankalinka. Duk yadda kake tunanin abubuwan ba haka ba. Ga yadda ayat Allah ta zo, amma sai ganin saboda tsabar son zuciya da sa abin duniya da ruɗin mabiya, sai ka samu ana tankwasa aya ana mata fassara wani iri. Wallahi idan ka ji sai ka ji abin sai ya ajjaba ka sosai. Wai mutum mai hankali zai iya wani abu? Malamai ba komai ba ne, san zuciya da kuma ungurungun jahilci. Shi ta'rifu kitabillah, canza littafin Allah min ba'di ma aqalu, bayan mutum ya riga da ya hankalci cewa ga yadda aya take, ga yadda nasin yake, wani ya kuma ya sani sari ya hankalta kuma ya sani, kuma sai canza ta. Zaka yi bayani, zaka yi wa Allah bayani a ranar tashi alƙiyama. Inna rabbaka labil mirsad. Kuma alam ya lam bi anna Allah yara, Allah yana sama yana ganin kuma yana madakata, wannan sai ya tambaye ka. Almasalatu sabi'atu wal ishrun, masala ta 23 shine tasniful kutub al batila, suna rubuta littattafan ƙarya, wa nisbatuha ila Allah, sai su jingina shi zuwa ga Allah. Ka kauli ka faɗa madaukakin sarki: fa wailul lil ladzina yaktubuna kitab Allah aw yaktubuna alkitab Allah aw kitab aw fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitab bi aydihim. Azaba ba ne ya tabbata ga wanda suke rubuta littafi da hannayensu, summa yaquluna, sannan sun ga faɗa cewa hadha min indillahi, wannan daga wajen Allah yake. Sai su rubuta littattafan ƙarya na banza, na ɓata addini, na soki burutsu, sai su jingina wannan littafin da suka wuce da hannayensu, ce ai wannan daga wajen Allah yake. Subhanallah, wani ai iya shege, Allah ya kiyaye. Malaki almasalatu saminatu wal ishrun, masala ta 28 shine annahum la yaqbaluna min alhaq, lalle su din ba sa karɓar gaskiya, allazi ma qaifatim, sai dai da wanda take tare da su, wato tare da yan cikin su, sai dai da gaskiya ta kasance a tare da waɗanda suke cikin su ne, amma duk wanda ba cikin su ba sai akwai matsala, bisa karɓa ba. Kauli kan faɗa Allah madaukakin sai kike cewa qalu nu'minu bima unzila alaina, suka ce mu kawai za mu imani game da abin da aka saukar a gare mu. Na daga cikin abin da mushrikan Laraba suke aikatawa a wannan mas'ala ta 28 shine la yaqbaluna min al, ba sa karɓar gaskiya kwata kwata. Har a wannan zamanin ana samu mutum ka faɗa masa Allah ya ce, annabi ya ce, amma ka baki ɗaya sai ya kiɗime ya kau da kai kamar ma bai sani ba. Kawai dai he dai kai ɗan izala ba kai san ga wa ɗan ɗariƙa gaskiya ba, kai ɗan izala ba kai san ga ɗan bid'a gaskiya ba. Shi ɗan bid'a bai isa ya ga maka gaskiya ba saboda bai da ilimin haka. Ɗan ɗariƙa bai isa ya ci gashi gashi saboda shi da ba kan gaskiya bai ci. Amma da ɗan izala ya hutu zo gaskiya shi ke da an samu matsala. Sai dai kawai ɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa, ɗan izala ɗan izala. Me ya kawo wannan? Saboda an samu wasu gurɓatattu da suke gurɓata addini. Sun zo sun giro abubuwa kala daban-daban, bid'anci bid'anci kala daban-daban, dole a samu matsala. Da za a tsaya akan inna dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci. A zuwa abu milla, duk abin da Allah ya ce tan tagaryar sa abi, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tan tagaryar sa a nisance shi a gudu, tan tagaryar sa a bisa ido rufe, duk abin da ya hanya a kansa tan tagarya a nisance shi, ko mun jin daɗin abu. Don an zauna lafiya sai samu duka an kuma bai ɗaya. Amma shi ɗan bida izo bida shi, ta yaya ɗan izala zai ya san bida ce kuma karɓa? Ɗan dariƙa ya ƙiƙo iskanci, ta yaya zai zo faɗa bai ci gaskiya ne kuma ɗan izala ya ba zai taɓa yiwa ba a Ahlus sunna. Ko ba a ce ɗan izala kamar da suke faɗa. Su kuma suna ganin a ɗan izala ba kan gaskiya bai ci, ta yaya zai sa su karɓi gaskiyar shi? Su ma suna ganin ɗan izala ba kan gaskiya ba, ta yaya yake za su karɓi? A haka ne za a tafi rayuwar. Ya kamata mu dawo mu shiga taitayen mu, mu sa abin da ya kamata mu. Mala ya ce almasalatu tasi'atu wal 20, mas'alata 29 shine annahu ma'a zalika, lalle su shekara Laraba tare da hakan ma la ya'lamuna bima taqulu ta'ifatuhum, ba su da masana game da abin da yan cikin nasu suke faɗa.
Kama nabba Allah ta'ala alaihi bi qawli, kamar da Allah ya bayyana hakan da fadarsa. Wani ka ce fa lima taqtuluna anbiya Allah, me yasa ku kashe annabawan Allah min qabl, kafin haka, in kuntum mu'minin, in ku kasance ku mu'minai? Lalle su wacce suna ba sa karɓar gaskiya sai wanda yake cikin nasu ma. To a nan gurin ma ya nuna kan cewa su a tare da hakan ma ba su da masaniya abin da 'yan cikin nasu ma suke faɗa, ko jahilci ne. Amma da Allah ya faɗa maɗaukaki sai ke faɗa yake cewa me yasa ku kashe annaba Allah kafin haka ku kasance ku mu'minai ne? A tare da cikin nasu ma sai zo faɗa amma ba san da haka ba, sai su zo suna ta isgile isgilen su na banza na wai, kuma da su ba su ma fahimci abin yadda yake ba. Almasalatu 30, masala 30 ne shine wayya min ajaibi ayatillah, yana daga cikin mamakin ayoyin Allah, annahum, lalle su in lamma taraku wasiyat Allah, lokacin da suka bar wasiyar Allah, bijtima da abin da yake hada ta, wartakabu ma nahallahu anhu, sai suka bi abin, sai suka hau abin da Allah ya hani a kansa, suka yi kare kare min al-iftiraq, na da abin da yake rabawa, yake raba mummuni da wanda ba mummuni ba, yake rarraba dan bid'a da Ahlus sunna. Sara kullu hizbin, sai samu kowace ƙungiya, bima ladaihim farihin, game da abin da suke da shi ko suke da shi suke yin alfahari, suke farin ciki. Ta Allah ya kiyaye. Malaka almasalatu alhadiyatu wa thalathun, masala 31 shine wayya min a'jab alayati aidan, kuma yana daga cikin mafi mamakin ayoyin Allah kuma shine mu'adatuhum ad-dina, suna nuna adawa su game da addini, allazin tasabu ilai, waɗanda suke jingina shi zuwa gare shi, gayatar adawa, suna nuna masa ƙololuwar adawa. Wa mahabbatuhum dinal kuffar, kuma suna nuna tsantsar soyayya ne game da addinin kafirai, alladhina adawhum, waɗanda suke adawa da su, wa adaw nabiyahum, kuma suke adawa da annabinsu, wa fi'atahum, da kuma mutanen su, jama'a su, gayatar muhabba, suna nuna masa ƙololuwar soyayya. Kama fa'alu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka aikata tare da annabi tsira da mutane tabbata a gare shi, lamma atahum bidini Musa alaihi salam, lokacin da ya je musu da addinin Annabi Musa alaihi salam, me suka yi? Wattaba'u kutubas sihr, sai suka bi littattafan sirce sirce kawai. Wayya min dini ali fir'auna, shi yana daga addinin mutanen fir'auna. Wannan mas'ala ta 31 yana daga tana nuna cewa yana daga cikin mamakin ayoyin Allah kuma shine mushrikan larabawa suna nuna tsantsar adawa ne game da addinin Allah, waɗanda suke jinginuwa zuwa gare shi, suna nuna masa kololuwar adawa. A yanzu ana samu addinin Allah da yawa suna da adawa da shi, suna bin addinan waɗanda suke maƙiyan Allah Maɗaukakin sarki. Me ya bin addini? Duk abin da addini ya ce kai kai, amma ga abin da addini ya ce ba sai ƙwararra ka wasa bin abin da addini ya ce ka aikata, sai ka ga koyi da mushrikai, ɗan iska, kafirai, matsiyata, tsinannu, ka dinga bin millarsu, kana abin da suke yi, maganganunsu sun fi maganganun da nassi na alƙur'ani ya karanta, kana fifita maganganunsu akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi zaka ce kai musulmi ne cikakke, musulmi ne cikakke. To ya daga cikin abin da mushrikan Larabawa suka aikata, ga maza a cikin su, ga aya ana karanta musu, amma sai su bi abin da suna iyaye da kakanni suke karanta musu na Yahudawa. To suna nuna adawa game da addinin suke jinginuwa zuwa gare shi, kololuwar adawa. Wa mahabbatuhum dinal kuffar, kuma suna nuna soyayya su game da addinin kafirai. Har muna yi addinan kafirai gashi nan muna bin millar su. Duk abin da wani kafiri ya zo muku da shi, ya sa muku shi da addini, ko haka nan sai ka bi shi da rufe, dan kana kasu gumba kada mishi jahili, saboda son zuciyar sa abin duniya. Wa'anda su dama adawhum, suna adawa da su, wa adaw nabiyahu, kuma suke adawa da annabinsu. Wallahi wa'annan maƙiyan mu ne, Allah ya faɗa mana. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce su wa'annan ƴan iskan kafiran wannan Yahuda wannan ba fa za su ƙyale ku ba, za su taɓa barin ku ba, wallahi har sai sun fitar da ku, su raba ku da addinin ku idan sun samu dama. Yanzu duk hararen da ake kawo wannan duk ba sharrin Yahudawa ba ne, amma akwai Yahudawa a cikin wani da su ne. Ai in kaga an ci dan gida yaƙi, ba a cin dan gida yaƙi sai dan gida. Yahudawa suna nan, kuma Allah yana ci gaba tona musu asiri. Al-ubangiji Allah tona musu asiri, matsiyata wallahi ba za su iya ba, kuma sai su yi wa Allah bayani da tashi alƙiyama.
Akwai a ranar da za ta zo, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawm. Ranar da za Allah madaukakin zai ce wannan ranar tujza kullu nafsin, kowace rai za a sa mata zakanya, bima kasabat, da abin da ta aikata, la zulma al-yawm, wannan ranar babu zalunci, babu zancen zalunci. Da ba a cewa hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni haramtawa kaina zalunci, waja'altu bainakum muharramun, kuma na sanya shi a tsakaninku abin haramtawa ne, fala tuzalimu, kada ku yi zalunci. Da haka duk wani azzalimi wallahi sai Allah ya tona masa asiri, kuma sai ya zama kaskantacce na tsiyata. Ubangiji Allah ce ban tona masa asiri. Ko ya suke nuna tsantsar soyayya da kuma na addinin kafir, Allah ya kiyaye, wanda su suna kyamar ku, sun kyamaci annabin ku, sun kyamaci addinin ku, sun kyamaci jama'a ku, kun ga nuna musu soyayya. Kuma da mushrikai suka aikata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yansu da addinin Annabi Musa, suka mun littafan sirri kawai. Wannan kuma yana daga cikin addinin mutanen Fir'auna, Allah ya kiyaye. Mala ya ce al-masalatu saniyatu wa salasun, mas'ala ta 32 tace kufrun bil haqqi, suna kafircewa gaskiya, idza kana ma'a man la yahawnahu, idan ya kasance na gaskiya a tare da wanda ba su san sa. Kama qala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in, Yahudawa suka ce ai nasarawa ba san komai ba. Wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in, nasarawa suka ce Yahudawa ba san komai ba. Wa hum yatluna alkitab, kuma dukkan suna kanta littafi. Yahudawa ga littafin su, nasarawa ga littafin su. Yahudawa littafin at-taura, nasarawa littafin injila, kuma duka suna ga littafin wa. Amma tsakanin su suna cin kansu, su Yahudawa suna ga nasarawa ba san komai ba, su nasarawa suna ga Yahudawa ba san komai ba, duka suna ga littafi. Wa'annan mutanafiyin mutashajirin suna zamanto abun koyi a gare ku, wanda suna cin karan kansu, yuharibuna ba'duhum ba'da, shashin suna ganin shashi suna cin karo, suna yaƙe-yaƙe, suna yaƙar juna, ya Awal aswa, so da wani abin da bai taka sun karya ba. Yanzu da za mu haɗa kanmu gabaki ɗaya, mu cire son zuciya, mu cire zalunci, mu haɗa kanmu, babu wani wanda ya isa ya zo ya ci galaba a kanmu da izinin Allah. Kai, duk yadda al'umma za su haɗa kansu, to ba za su ci galaba a kansu. Amma akan rabu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, dole an mun ba da ƙofar da za a zo a yaƙe mu ne. Allah yake Allah tona asirin waɗannan maƙiyan addinin musulunci. Na gaba shine almasalatu salisatu wa salasu, mas'alatu 33, shine inkaruhum ma aqaru annahu dinahum. Suna kyamar abin da suka tabbatar da cewa lallai shine addinin su. Kama fa'alu fi hajjil bait, kamar da suka aikata hajjin ɗaki Allah, faqal aw faqala ta'ala, sallam daukakin sarki ke cewa wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Babu wanda yake wawantar da kansa game da bin hanyar Annabi Ibrahima illa man safiha nafsa, sai dai wanda ya wawantar da kansa kawai. Wannan mas'ala tana nuna mana kan cewa suna kyamar abin da suka tabbatar da shi ne addinin su, kamar da suka aikata a aljin ɗakin Allah. Da yanzu ma na samun wannan da yawa. Ga abin da addini yake kyamar addini shine ko baka aikata abin da addini yake ka aikata. Duk abin da addini ya zo da shi baka yi, kenan kana kyamar abin addini ne. Mun gani duka a cikin nawaqidul Islam abubuwan da suke warware musulunci, abubuwa kala daban-daban. Ya kamata mu shiga taitayen mu. Wallahi ba mu da wani addini, ba mu da wani gata sai wani addini namu. Wallahi kada mu bari ya tozarta. Wallahi Allah sai ya mana bayani, sai ya mana hisabi a tashi alkiyama. Kuma kowa shi kaɗai Allah zai masa hisabi, kuma kowa sai ya ba wa Allah madaukakin sarki hujja akan haka. Wallahi mun da wannan addinin ba, wallahi waɗannan mushrikai da kafirai da sun ga bayan mu, amma sakamakon riko da addini da addu'o'i da taimakon Ubangiji, Allah sai zaman to Allah na tona musu asiri, Allah yana ba mu cin nasara akan su. Ba mu da kowa sai Allah, ba mu da abin dogaro sai Allah, ba mu da wani abin da muka garkuwa da shi shine sai addu'o'i. Wallahi da shine Allah madaukakin sarki ke ba mu cin nasara. Ya kamata mu dawo wannan son zuciya a cire, a yi haƙuri, mu zo mu haɗa kawunan wa atazmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu a bisa igiyar Allah gabaki ɗaya, kada ku rarrabu. Allah da ya kiyaye. Abin da muka faɗa Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana. Sannan za mu tsaya nan darasi na uku, bakin mas'ala ta 33, sai kuma darasi na gaba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.